A yanzu haka dai abin da ke ɗaukar hankali musamman ma a shafukan sada zumunta shine ragin kuɗin man fetur da kuma na man diesel da gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi, kamar yadda gwamnatin Nijar ta rage farashin man fetur da kuma na man diesel, wanda ragin ya fara aiki a jiya Talata a faɗin ƙasar baki ɗaya. Kazalika gwamnatin ta Nijar ta ce ta ɗauki wannan matakin ne na ragin kuɗin da nufin sauƙaƙa kuɗin sufuri, inda ake fatan hakan zai rage farashin kayayyakin masarufi a faɗin ƙasar baki ɗaya. Matakin da yana zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin mulkin sojin ta Nijar take cika shekaru guda akan karagar mulki bayan ta hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Mohamed Bazoum. Ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan ragi da gwamnatin ta Nijar ta yi. Tuni dai mutane suka fara bayyana ra'ayoyinsu, a yayin da waɗansu ke godewa tare da cewar hakan ma wani mataki ne da zai ƙara sauƙaƙawa. A gefe guda kuma waɗansu na ganin cewa wannan ragi da aka yi ya yi kaɗan, kamar yadda kuke gani a cikin wannan hoton. Wannan dai shine farashin da gwamnatin ta Nijar ta sauƙaƙa ko kuma a ce ta rage daga saifa 450 zuwa saifa 499, sannan kuma man diesel daga 666 na saifa zuwa 618 na saifa, kamar yadda kuke gani. Wannan dai shine ragin da gwamnatin ta yi ta Nijar, yayin da waɗansu ke godewa, a gefe guda waɗansu kuma gani suke kamar ragin yayi kaɗan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka sanya albarka a wannan tafiya ta CNSP. Ubangiji Allah ya sa wannan shekara guda da aka yi ta zama alkhairi ga 'yan Nijar da ma Afirka baki ɗaya. Allah ka sauƙaƙa, amin summa amin.